'Yan bindiga sun sace Ladi Abel, matar babban jami'in Hukumar Shige da Ficen Najeriya, a kan hanyar Badagry Mile 2 a jihar Legas. Mai magana da yawun hukumar NIS na shirin, Sam Isaac Elijah, ya tabbatar da lamarin a ranar Talata, yana mai cewa an sace matar mai shekaru 45 ne a safiyar ranar Litinin. Sannan Isaac Elijah ya sanar da wannan mummunan labari ne a lokacin da yake zantawa da kamfanin dillancin labarai na ƙasa, wato NAN. Sannan a cewar sa, Ladi, matar babban sufurtanda Abel Mada, ta bar gidanta ne da Sawmill Badagry da misalin ƙarfe 7 na safe domin zuwa kantin sayayya na TFC da ke ƙaramar hukumar Ojo don sayen kaya, amma bata koma gida ba. Sannan Elijah ya bayyana cewa waɗanda suka sace Ladi sun kira mijinta ta wayar matar don neman kuɗin fansa, inda suka fara da naira miliyan 7, sannan gaba da baya suka rage zuwa naira miliyan 3. Da misalin ƙarfe 6 na safiyar ranar Talata, ɗaya daga cikin 'yan bindigan ya sake kira yana cewa idan mijin yana son matar ta rayu to ya kawo naira miliyan 3. Sannan ya ce an riga da an kai rahoton lamarin ga 'yan sanda ofishin Badagry da kuma sashen Area K da kuma fara bincike sa ido kan inda aka kai matar. Rundunar 'yan sandan jihar Legas ta tabbatar da cewa ta fara bincike kan sace matar jami'in NIS domin tabbatar da an ceto ta cikin aminci. Wani jami'in 'yan sanda ya bayyana wa Nation cewa bincike na ci gaba don gano dalilin sace matar da kuma sanin inda aka kai ta. Sannan ya ƙara da cewa jami'in ɗan sandan ya ƙara da cewa 'yan sanda ba sa son bayyana cikakken bayani domin gujewa ɓata shirin ceto matar da kare lafiyarta. Isaac Elijah ya ƙara da cewa duk wani taimako bayanin sirri zai taimaka wajen kuɓutar da Ladi Abel cikin ƙoshin lafiya.